Erdogan ya baiwa Iran shawara akan cewa ta baiwa Amurka wani ɓangare na man fetur ɗin ƙasarta wa Amurka, domin idan Iran ɗin ta miƙa wani ɓangare na man fetur ɗin ƙasarta wa ƙasar Amurka, to hakan zai rage zafin al'amura da suke shirin tunkaro ƙasarta. To shin yaya al'amarin yake? Wannan mataki yana daga cikin yunƙurin Turkiyya na kawo sauƙi ga rikicin ɓangaren siyasa tsakanin Amurka da Iran, inda suke so a rage ƙarfin rigingimu da yiwuwar rikici da takaddama da take shirin ɓarkewa a tsakani. Wannan al'amari gagarumi ne ƙwarai da gaske, yayin da ita kanta Turkiyyan take ganin irin wannan yarjejeniya mai tare da buɗe ƙofofi ta ɓangaren kasuwanci zai zama hanyar sasanta rikici da kuma zaman lafiya da kuma ɓangaren siyasa ta ɓangaren duniya. Rahotannin da ke nuna cewa Turkiyya tana son Iran ta baiwa shugaban ƙasar Amurka Trump yarjejeniyar man fetur yana nuni da wata ɓangaren dabarar siyasa ta ɓangaren tattalin arziki a lokaci guda kuma. Al'amuran da ke tafiya shine Turkiyya tana ƙoƙarin zama mai shiga tsakani ta ɓangaren Amurkan da ita ma kanta Iran ɗin. Idan har aka samu wannan yarjejeniya ta mai, to al'amarin zai zama na cewa lamuran sun zama masu sauƙi ƙwarai da gaske. Ya fa'idar wannan ta ɓangaren Iran? Iran tana fama da matsin lamba sakamakon takunkuman Amurka. Buɗe ƙofa ga kamfanonin Amurka na iya buɗe wasu ƙofofi ta hanyar kasuwanci da Amurkan, yayin da Amurkan in tana samun man fetur ba zai zama na cewa tana takaddama da Iran a dukkan muradunta ba, sakamakon tana samun abin da take so. Dama rashin samun abin da take so ne yasa take adawa da manufofi da kuma hadafin ita kanta Iran. Kuma amma hakan yana buƙatar amincewa ta ɓangaren siyasa. Al'amarin mai wahala ne ƙwarai da gaske ta ɓangaren Iran. Ya fa'idar wannan ga Amurka? Idan har aka cimma wannan yarjejeniya da kamfanonin Amurka, to Amurkan za su samu damar shiga babban kasuwanci mai tasiri da Iran. Amma kuma hakan yana iya fuskantar adawa ƙwarai da gaske, musamman daga masu tsatsauran ra'ayi daga ɓangaren jagoranci da kuma ɓangarorin Iran ɗin. Ya tasirin wannan ga yankin? Idan har aka samu sassauci tsakanin Washington da Tehran, zai iya rage ƙarfi da kuma zafin rikice-rikice a ɓangaren Gabas Tsakiya, musamman batun ƙasar Isra'ila da ma batun Lebanon da kuma batun makamin nukiliya na Iran. Wannan shiri idan har da gaskiya tabbata, yayin da shi Erdogan yake kira da ita Iran ɗin ta miƙa wasu ɓangarori na man fetur ɗin ƙasarta ga Amurka, to hakan zai iya warware ɓangaren rikicin siyasa, amma aiwatar da shi ba abu ne mai sauƙi ba, saboda tarihin rashin yarda tsakanin Iran da Amurka yana nan har yanzu. 'Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da shi Erdogan yake ce ma Iran wannan shine abin da suke gani zai warware wannan rikici? To dama tun asali hadafin Amurkan akan man fetur ne, kamar yadda wasu ƙasashe suke zargi, gashi zargin ya tabbata sakamakon abin da ya faru a ɓangaren Venezuela, suka ce magana ne na ƙwaya, kuma da ƙarshe suka mamaye ɓangaren man fetur. To shin idan haka ne, su je su siya da kuɗin su mana, kamar yadda manazarta suke faɗa? Shin ba za su siya da kuɗin su bai dai su samu na kyauta kenan? Idan ba haka ba, a fasa ko a rasa. Ya kuke ganin wannan al'amura? Shin Iran za ta yadda ta miƙa wannan ɓangarori na man fetur ɗin ƙasar ta wa Amurka? Ya kuke ganin wannan al'amura, 'yan uwa? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.